نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2024 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na tara, ko muna cikin Suratul Araf. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta nawa ne? Mun tsaya a ƙarshen aya ta 95. Yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 96, inda Ubangiji ta lake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Ubangiji ta ce walau anna ahlal qura, da a ce ma'abota zaman alƙaryun da aka aiko wa annabawa, amanu sun yi imani, wattaqau kuma sun ji tsoron Allah, sun yi abin da Allah yake so, sun bar abin da Allah baya so, la fatana alaihim barakati minas sama, da mun buɗe musu albarkatu daga sama. Wato albarkatu shine ruwan sama, idan ya taho dai yana tahowa da arziki. Wal ardi da kuma ƙasai, albarkatu na ƙasa su ne tsirrai, abubuwan da ake nomawa na amfanin gona. Mana da sun samu yalwan arziki, domin dukkan arziki asalinsa daga sama ne, daga ruwan sama ne, sannan sai ƙasa ta karɓa, shikenan sai a samu arziki. To da a ce wa'annan alƙaryu, alƙaryan Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Nuhu, alƙaryan Sadum, mutanen Annabi Ludu, Mada'in, mutanen Annabi Shu'aibu da Misira da sauransu, da sun yi imani sun ji tsoron Allah, Allah ta'ala ce da mun buɗe musu albarkatu daga sama da ƙasa, da ko ina albarka sai ta dinga zubowa, arziki ko ta ina, duk abin da ka taɓa arziki arziki. Walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata manzanni, sun kafurce. Fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da dalilin abin da suka kasance suna aikatawa na shirka da kafurci, kamar yadda muka karanta kisoshin su a baya. Adawa Allah ya kama su da iska aka halakar da su, Samudawa da tsawa da girgizar ƙasa, mutane Annabi Lutu an kifar da garinsu, mutane Annabi Shu'aibu girgizar ƙasa da tsawa. Haka Allah ta'ala ya kama su domin sun kafurcewa manzanni, sun kafurcewa Allah subhanahu wa ta'ala. To da aka ce ahlal qura, mutane alƙarya, saboda duk annabin da za a aiko ana aiko shi a babban gari ne, ba a ƙauye ba. Don inda za a tura annabi ƙauye to da wahalar da zai sha sai Allah ne ya sani. Saboda galibi mutanen ƙauye suna da jafa'i, rashin haƙuri, rashin haƙuri. To shi yasa sai a aiko shi zuwa ga alƙariya, suna da ɗan dama dama, suna da wayewa, suna da fahimta fiye da mutanen ƙauye. Daga baya kuma abubuwan na tafiya na tafiya har ya je ya shiga ƙauye. To shi yasa aka ce ahlul qura. Wannan kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cikin Suratu Yusuf, ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahlil qura. Ba mu aiko wasu manzanni ba kafin ka Face sun kasance mutane kuma maza ba mata ba. Su muke wa wahayi kuma min ahlil qura, daga ma'abota alƙarya, wato mutanen babban gari, mutanen manya-manyan garuruwa. Shi yasa kowace ƙasa za a tura annabi, to ana duba garin da ya fi kowanne girma. To in garin ya karɓa, sauran ƙananan garuruwan sai su karɓa. To Allah ta'ala ce da wa'innan garuruwan lokacin da manzanninsu suka zo musu sun yi imani, sun sallama, sun miƙa wuya, to da ba su sha wahalar rayuwa ba, sai Allah ya buɗe musu albarkatu daga sama da ƙasa ko ta ina. To wannan yana duk garin da kaga ake cikin halin kakani kaye, to akwai matsala a gari, ba su sallama wa Allah subhanahu wataala ba. Inda sun yi imani da Allah, sun ji tsoron Allah, to da albarkatun Allah za su yawaita a wannan gari. Kuma duk garin da kaga yake da ni'imomi da albarka, sai aka ɗauke albarkan, aka dawo da tsanani, rayuwa mai tsanani, to mutanen garin ne suka canja halayensu daga kyawawa suka koma munana, sabon Allah ne yawa. To shi yasa sai Allah kuma sai ya canja. In ka canja, sai Allah ya canja. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In kuka canja, sai Allah ya canja muku. A cikin suratu Yunus, Ubangiji ta dace: falaula kanat qaryatun amana fa nafaha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashabna anhum azabal khizi fil hayati dunya wa mattanahum ila hin. Ina ma da a ce duk mutanen alƙaryan da aka aiko wa manzanni sun yi imani, a ce kowane alƙarya ta yi imani, kowane gari sun sallama sun miƙa wuya, sai imanin su ya amfane su. Amma ba su yi imani ba, illa qauma Yunusa, sai mutane annabi Yunusa su ne kawai duk garin suka yi imani gaba ɗaya, suka sallama, suka miƙa wuya. Da suka yi imani, sai aka yaye musu azaba na kaskanci da Allah ya turo musu a rayuwarsu ta duniya, ya ji yadda su daɗi zuwa ga wani lokaci. Wato duk garin da aka aiko manzanni, za ka samu wasu sun yi imani, wasu sun kafurce. Ba garin da suka yi imani gaba ɗaya ɗungurungun sai garin mutanen annabi Yunus. To su kuma wayannan mutanen garin annabi Yunus su ne Nainawa, suna Sham ne su ma, Nainawa sunan garin. To wannan garin su ma sun yi imani da suka ga wahala. To amma Allah ta'ala sai ji tausayin su. Jiya na yi bayani, lokacin da azaba ta zo za ta afka musu, sai suka fita bayan gari suka dinga kuka, da su da matansu da 'ya'yansu da dabbobinsu, suka ringa raba dabbobin da 'ya'yansu, ana ta kuka, dabba na kuka, mutum na kuka. Suka ce sun yi imani, sun sallama. Shikenan sai aka fasa saukar musu da azaba, aka karɓi imaninsu. To da suka yi imani gaba ɗaya, Allah ta ce sai muka jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci, ma'ana zuwa lokacin mutuwansu. To su sun yi imani kuma albarkatun Allah sun sauka musu ta kowane ɓangare. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce afala abin nan afa amina ahlul qura, yanzu mutane alƙaryan nan sun amince ne an ya'tiyahum ba'suna, azabar mu ta zo musu bayatan da daddare, wa hum na'imun, suna bacci. Wai sun sakankance ne suna ga cewa suna bacci ba za mu iya halakar da su ba, inji Ubangiji ta'ala. Ai galibi azaban da daddare take sauka. Saboda haka kar su miƙe kafa suna sabawa Allah, suna kafirci, su miƙe kafa su yi tamanin an ƙyale su kawai. A'a, ba su da tabbas, da daddare Allah zai iya gamawa da su, sai a wayi gari kawai sun zama gawa, sun zama halakakku. To suna da wannan amincin ne? Ba su da shi. Awa amina ahlul qura an ya'tiyahum basuna duhan, yanzu mutanen alƙaryun da suka yi wa annabawa tawaye sun amince ne azabar mu ta zo musu duhan da hantsi, wa hum yal'abun, a lokacin da suke wasa. Ko ya fita kasuwanci, wannan ya fita sana'a, wannan ya fita gona, wannan ya fita wasa. Allah bai zai iya halakar da su da rana ba ne? Zai iya. To suna da wannan tabbacin ne suka ƙi su yi imani. Da daddare azaba za ta iya sauka maka, da rana azaba za ta iya sauka maka. To me na kafircewa Allah ta'ala? Kuma Allah ta'ala shine mai azaba, shine mai saukar da azaba. To Allah ta'ala ana yana tambayan su tambaya ne na tsoritarwa. Ba ku da tabbas, da daddare kuna bacci za mu iya halakar da ku, da rana kuna wasa za mu iya halakar da ku. To me kuka dogara da shi? Afa aminu makrallah, wai sun amincewa talalan Ubangiji ne subhanahu wataala. Talala almakaru shine Allah ya tajiyar da kai daɗi, kai ta shirmenka, kai ta shirmenka, a ƙarshe faf sai zai kama ka a lokacin da baka tamanin zai kama. Suna tamanin Allah bai zai musu haka ba ne, ma'ana arzikin da Allah ya saukar musu da jin daɗin da suke, suna tamanin Allah ya yarda da su ne.
Ba sa tunanin Allah yana musu talala ne sai sun sake sun miƙa wuya, suna ga duniya ta samu, sai Allah ya zo ya halakar da su take. Allah yana yin haka. To sun amince da wannan, fala ya amanu makar Allah. In ko sun yi haka, babu mai amincewa daga talalan Allah, daga azabar Allah, illa alqaumul khasirun, sai mutane wanda suke masu asara, sai wanda za su taɓe su halaka, su suke amincewa da wannan. Kalmar makaru fassaranta da Hausa shine makirci, amma makirci abu ne mara kyau. Shi yasa daga cikin sunayen Allah babu almakiru, babu cewa Allah mai makirci, a'a, sai dai in kai zai maka. Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Abin da ake cewa makirci shine a bi maka ta wata hanya ɓoyayya don a cutar da kai. To in kai laifi, Allah zai iya bin hanya ta ɓoyayya wanda baka sani ba, sai ya rama, ma'ana ya azabtar da kai. Shine ya maka talala kenan, baka tamanin abun sai kwatson sai abun ya faru da kai. To Ubangiji subhanahu wataala babu mai amincewa talalansa sai wanda yake mai asara, wanda bai san Allah ba. Allah ya iya barin ka rayu shekara 1000 bai kama ka ba, sai bayan shekara 1000 ya kama ka, kamar yadda al'ummatan da suka gabata wasu sun rayu fiye da shekara 1000. Fir'auna shekara nawa yana mulki, amma a ƙarshe mulkin sa ya ƙare, ya gama cika da batsa, yana ganin cewa ya batse, yana ga cewa babu wanda ya fi ƙarfinsa kawai, duk abin da ya ga dama zai yi, amma a ƙarshe Allah ta'ala zai kama shi. Haka dukkan wani kangararre azzalumi, Ubangiji ta'ala yana kama shi a ƙarshe. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Allah yakan saurara wa azzalumi, ya ƙi kama shi da wuri, ya ƙyale shi, ba zai kama shi da wuri ba, amma ran da ya kama shi ba zai kubuce masa ba. Manzo sun ya ce ku karanta in kuna so. Wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Haka Allah yake kama mutane alƙarya, yana kama su idan sun zama azzalumai ba masu imani ba. Kamunsa kuma mai tsanani ne, ba na wasa ba ne. To suna tamani Allah bai zai kama su ba ne, ya gama da su ai, ya ba mu kissan su, dukkanin su mun ba da kissoshin su, so an gama da su. To ya rage mu ko mu ji tsoron Allah. Ya zo a hadisi, idan ka ga mutum yana sabawa Allah ta'ala kuma Allah yana masa ni'ima, yana ba shi arziki, duk abin da yake so Allah yana masa, to istidraji ake masa. Wato ana ba shi jin daɗin sai ya je lahira Allah ya kama shi. Duk abin da ya sa a gaba sai ka ga yana yiwa, komai yana yiwa, shi sai ya ɗauka Allah yana son sa ne, kuma yana sabawa Allah ta'ala, to Allah yana masa talala ne ta yanda in ya kama shi kawai shikenan zai halakar da shi ne, ba zai kai labari ba. To duk mutumin da yake sabawa Allah kuma yake ganin ci gaba a rayuwarsa, to ya ji tsoron Allah, kada ya zama rabonsa na lahira ne ake turo masa duniya, rabonsa na lahira a turo masa duniya. Bayan Allah na gari waɗanda suke bautan Allah subhanahu wa ta'ala na haƙiƙa, masu tsoron Allah, idan sun ga Allah yana musu ni'imomi hankalin su tashi yake. Abdurrahman bin Auf wata ran ya zo buɗe baki, sai aka masa abinci kala kala a gabansa. Da ya ga an kawo masa abinci kala kala, duk wannan na buɗe baki ne, sai fashe da kuka, ya kama kuka. Aka ce me yasa kake kuka? Yace an kashe Hamza a yaƙin Uhudu, ya fi ni daraja. An kashe Mus'ab bin Umair a yaƙin Uhudu, ya fi ni daraja, amma ba a samu cikakken tufafi da za a masa likafani da shi ba, zaninsa guda ɗaya. Idan aka zo aka rufe kansa, ƙafafuwansa sai su bayyana. In aka rufe ƙafansa, kansa ya bayyana. Iya abin da ya mallaka a duniya kenan. Ya yi shahada a Uhudu. Manzo sama ya ce ku rufe kan da mayafin, ƙasan kuma ku sa masa ganye, aka binne shi. Yace ni kuma Allah zai tara mini wannan abun duniyan. Yace wallahi ina tsoron kada ya zama arziki na na lahira ne aka turo min na cinye a duniya. Sai tashi ya tafi, buɗe bakin da bai yi ba kenan. To bayan Allah haka suke. Amma za ga mutum yana dulmiya cikin sabon Allah, duk abin da ya taba kuɗi komai ya taba yana samun ci gaba rayuwa, amma baya gode wa Allah ta'ala, baya tsoron Allah. Wannan istidraji ne, kullun sabawa Allah yake, Allah yana masa talala ne, akwai ran da zai kama shi. Sai Ubangiji ta dace awalam yahdi.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أخذناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Hassan al-Basri, ɗaya daga cikin tabi'ai, yake cewa al-mu'min ya'malu da'ati wa huwa mushfiqun wajidun khaif, wal fajiru ya'malu bil ma'asi wa huwa amin. Yanda abun yake, shi mumini yana yin da'a wa Allah ta'ala amma a tsorace ki kada Allah ya kama shi da laifukansa, amma kullum cikin ibada yake. Shi fajiri yana sabon Allah ta'ala amma gani yake shi bai da matsala tsakaninsa da Allah. To a nan ne ake wa ba mutumin kirki. Yan bidi'a suna dumu-dumu cikin shirka da bidiyoyi, amma ganin suke aljannan tasu ne, su ba su da matsala kwata-kwata. Kai ne kake da matsala, kai da baka shiga cikin wa'annan bidiyoyin ba. Ahlus sunna suna bin sunnar manzala sa sama sau da kafa, suna tsoron bidiyoyi, amma a tsorace suke kada Allah ta'ala ya kama su da laifukansu. Wannan ita ce ka'ida. Suna kan ga mutum ya miƙe kafa shi yana ga shi dan aljanna ne kawai, wallahi ba abokin tafiyan ka ba ne, ka kauce hanya kawai. Domin ba mai yin haka sai wanda ya zama asarar rai, sai wanda ya asaran gidansa na aljanna shine zai ɗauki haka, zai dinga gani kawai aljanna shi kan ma baya shakkan ta kawai. Amma wanda kaga kullum yana cikin tsoro kuma yana bautawa Allah subhanahu wataala, to wannan shine abokin tafiyan. Yana tsoron kada Allah ya kama shi da laifuffukansa, saboda ba wanda ya kuɓuta daga yin laifi. To sai Ubangiji ta'ala ya ce awalam yahdi lil ladina yarithuna al-arda, bai bayyana ba ne ga waɗanda suke gadan ƙasa, waɗanda aka mame aka miye su da aka halakar da Adawa da Samudawa da sauran wanda suka kangare wa manzanni, su kuma aka kawo su don su zauna a wannan ƙasa ɗin. Bai bayyana musu ba ne min ba'di aliha, bayan masu ƙasar sun tafi. Yanzu duk inda ake zaman nan fa wasu sun zauna sun tashi, musamman irin ƙasashen Sham da Hijaz, inda Adawa suka zauna wasu ne a waje, inda Samuda wasu ne, mutane Annabi Lutu, mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Annabi Musa, duk wasu ne a wajen. Ba wata duniyar sabuwa ba aka yi ba fa, waccar duniya ne da aka halakar da waɗanda suka zauna a wajen, sai Allah ya kawo mu kuma muke zaune. To shine Ubangiji ta'ala ya ce bai bayyana wa waɗanda suka zauna bayan wa'incan da aka halakar a ƙasar da suka zauna ba, bai bayyana musu ba an launa sha'a, launa sha'u, da mun ga dama, asabnahum bi dhunubihim, za mu kama su da zunubansu mu halakar da su. Ma'ana ku da kuka zauna a ƙasan da Adawa da Samudawa suka zauna da mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Musa, shin ba kwa tina cewa abin da ya faru da wa'incan saboda laifuffukansu kuma zai faru da ku? Allah bai zai azabtar da ku bai halakar da ku kamar yadda ya halakar da wa'inda suka zo kafin ku? Kuma mutane ne irin su, sun fi ku ƙarfi ma, kuma kuna zaune a bayan ƙasa inda suka zauna. Allah ya kawo ku me gurbin su ne, me ya kamata ku yi? Ku ji tsoron Allah, ku yi imani da manzannin Allah. To amma haka galibi bai kasance musu wa'azi ba, sai suka kafute, suka ƙi imani da manzannin Allah. Shine Allah ta'ala yake cewa to bai bayyana musu ba ne cewa za mu iya kama su kamar yadda muka kama wa'ancan? Inda bayyana musu ba za su saba wa Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka sun yi girman kai, sun yi aiki irin na wa'ancan, shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala zai kama su. Allah ta'ala ce wa natba'u ala qulubihim, za mu yumki akan zukatansu, mu rufe zuciyan, fahum la yasma'un, sai zama ba sa jin wa'azi, ba sa jin gargaɗi. Wannan ita ce hukuma ta ƙarshe da Allah yake wa mutum a duniya in ya kangare. Ana maka nasiha ka karɓa, tun kana dan iya ganewa ka karɓa, ka karɓa, ka ki, a ƙarshe sai Allah ya rufe zuciyanka ta yadda babu yadda za a yi imani ya shige ta, tsoron Allah bai zai shige ta ba, alkhairi bai zai shige ta ba, sai sharri. To nan an gama da kai kenan, an gama maka hukuma. To a nan Ubangiji ta'ala yana cewa mutanen da suke zaune a duniya a yanzu suna zaune ne akan ƙasar da ko garuruwan da waɗanda aka halakar da suka saba wa annabawa ba su yi imani da su ba.
To mu din yanzu muna da tabbas ne in ba mu yi imani ba, abin da ya samu wa'ancan bai same mu ba. Idan muka ƙi aka kangare, sai Allah ya yunƙi akan zukatan wanda suka kangare, sai zama alheri bai zai shiga. Shikenan kai kam kawai an gama maka hukunci, wutar jahannama zaka shiga kuma zaka dawwama a cikin ta. Allah ya tsare, Allah ya tsare mu da tsarewansa.
Amin.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce tilkal qura, kaga wayancan alƙaryun, wayancan manya-manyan garuruwa da aka aiko annabawa a cikin su, naqussu alayka min anba'ihim, muna baka labarin su ne ya rasulullah. Muna ga maka dalla dalla ko ne annabi da mutanensa. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji da mujizozi. Fama kanu liyu'minu bima kazzabu min qabl, amma ba su kasance sun yi imani da abin da suka karyata kafin nan ba. Kafin manzannin su zo sun riga sun karyata abin da manzannin za su zo da shi. So da haka da suka zo da shi ma ba su yi imani ba tare da hujjoji. Allah ta ce kazalika, haka nan ne ya taba'u Allahu ala qulubil kafirin, Allah yake yunki akan zukatan kafirai, sai zama na alheri baya shiga. An yi an yi ka karɓi gaskiya ka ki, sai a kulle zuciyan, ba inda gaskiya za ta shiga. Shikenan zaka mutu akan halaka, zaka mutu akan kafurci, akan fajirci, ba kai ba rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ba azabtar da mutum sai ya aiko masa manzanni ya ƙi imani. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ce mu kasance masu azabtar da mutane ba har sai mun aiko manzanni. Idan mun aiko manzanni ba a yi imani ba, to a lokacin za mu halakar da su ko mu kama su. Sai Ubangiji ta ce wa ma wajadna.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Ubangiji ta lace wa ma wajadna li aktsarihim min ahad, wa ma wajadna min ahadin, ba mu samu wani cika alkawari aksarihim ga mafi yawan al'ummatan da suka gabata. Galibin su ba su yi imani ba. Shi ko imanin nan alkawari ne, tun kan ka zo duniya ka ɗauka alkawari, ka ɗauki alkawari za ka bauta Allah shi kaɗai, ba za ka masa shirka ba tun kafin ka zo duniya. Wannan shine abin da kowa zo da shi, amma saboda ɗan adam yana da mantuwa, shi yasa aka ambace shi al-insan saboda mantuwansa, to sai ake turo manzanni su tina mana alƙawarin da muka ɗauka. Alastu bi rabbikum? Qalu bala. Kowa, ni ba abun bautan ku ba? Mun yadda, eh lalle kai abun bautan mu ne, in mun zo duniya za mu bauta maka. Amma ɗan adam yana da mantuwa, sai a turo masa manzo ya tina masa. To mafi yawancin su ba su cika wannan alƙawarin ba. Shi ne ma'anan wa ma wajanna li aksari min ahadin, ba mu samu cika alƙawari ga mafi yawan al'ummatan da suka gabata ba. Wa in wajadna aksarahum lafasiqun, lafasiqin, mafi yawancin su mun same su fasikai ne, masu fita daga da'ar Allah subhanahu wataala, wanda ba sa yi wa Allah biyayya, ba su cika alƙawarin da suka ɗauko ba. Ya zo a hadisi ingantacce riwaya Muslim, manzo sama ya ce inni khalaqtu ibadi hunafa فجاءتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم وحرمت عليهم ما أحللت لهم وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا. Allah ta'ala ya ce na halicci bayina, hadisi ne kudusi, na halicci bayina hunafa, suna kan addini, ko an halicce shi da ɗabi'a zai addinin musulunci, amma sai shaidanu suka zo sai suka fauce su, suka kauda su daga kan addini, suka haramta musu abin da Allah ya halatta, suka umarce su su yi shirka da abin da Allah bai saukar da hujja a kansa ba. So da haka kowa zo duniya da ɗabi'a, jibilla, halitta na bautan Allah subhanahu wataala, fitrat Allah. To amma shaidanu ne suke kauda mutane, ka je ka yi shirka a nan, ka bauta wa gunki, ka bauta wa abu kaza. To saboda haka duk wanda kaga baya kan musulunci, to shaidan ne ya kauda shi. Sannan hadisi ya inganta a Bukhari da Muslim, shahararren hadisi. Manzon sama ya ce kullu mauludin yuladu ala fitra. A wata riwaya ma min mauludin illa wa yuladu ala fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, kamithlu bahimatin tuntiju bahimatan jam'a hal tuhissu lahu min jada'a. Babu wani abun haifuwa face ana haifansa akan fitira ta addinin musulunci, sai dai iyayensa in Yahuda ne su mai da shi ba Yahudi, in Nasara ne su mai da shi ba Nasare. Idan iyayen Majusawa ne masu bautan wani abu daban, irin wanda ba su da ma addini da Allah ya saukar daga sama, bautan wuta ko mala'iku ko wani abu, sai su mai da shi wannan.
Amma in musulmi ne iyayensa, to zai tashi musulmi. Manzon sun ce kamar yanda dabba take haifan dabba mai cikakken halitta, daga ba sai a tsaga mata kunne, wai an yi shaida, irin masu tsaga kunnen tumakinsu. Allah ta ce, manzon sun ya ce to lokacin da aka haifi wannan tinkiyan, kunnen ta tsage ne? Ai daga ba aka tsage ta, aka tsaga kunnen. To haka nan kowa an haife shi musulmi, daga ba ne wasu suke fidda wasu daga musulunci. Shaidanu su fidda kai, ko iyayenka in kafirai ne su fidda kai daga musulunci, sai ka zama wani abu daban ba musulmi ba. Amma kowa yana kan fitira. To kowa kuma ya ɗauko wannan alkawarin ne, dole ya cika wannan alkawarin. In baka cika ba, ka zama fasiki mai fita daga da'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Ka fita daga da'ar Allah kuma ba za ka samu rabo gobe kiyama ba, don duk wanda ya mutu yana kafirci to ya shiga wutar jahannama har abadan abada, babu ran da zai shiga aljanna. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda ya Allah shirka, Allah ya haramta masa aljanna, makomarsa wutar jahannama, yana shigar da shi wutar jahannama. To mu tsaya akan fitiran da Allah ta'ala halicce mu da ita, shine addinin musulunci, shine tsiranka duniya da lahira, shine wayewarka, shine ci gabanka. In ka riƙe addinin ka, shi yake nuna kana da hankali, kai ka san me kake yi. In kai watsi da addinin ka, to kai kamar dabba kake, ko ka fi dabba ma bata, kamar yadda Allah ta'ala ya ce. Sai Allah ya ce mai:
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها، فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين، حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم، فأرسل معي بني إسرائيل.
Ubangiji ta'ala ce summa ba'athna min ba'dihim Musa bi ayatina. Nan kuma Allah ta'ala zai ba mu kissan Annabi Musa da Fir'auna. Summa ba'athna Musa, sannan muka aiko Annabi Musa, min ba'dihim, bayan wa'incan mutane, bayan Adawa da Samuda da mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Lutu da mutanen Annabi Shu'aibu da mutanen Annabi Salihu, muka aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam bi ayatina, da ayoyinmu. Su ne mu'jizozi, hujjoji guda tara wanda kowanne a hankalce ya kai kai imani. Mun faɗe su jiya. Allah ba shi sanda da take zama maciji, in ya cire hannunsa daga wuyan rigansa zai zama fari fat kamar rana. An jarrabe su da fari, aya ce don hujja ne don su yi imani cewa babu ruwa, ana wahala. Annabi Musa yayi addu'a kuma sai a yi ruwan sama. Dukiyansu suna ta asara, suna ta asara, don ya zama mu'jiza, ya zama hujja da za su yi imani. In Annabi Musa ya addu'a sai su daina asara, amma duk ba su yi ba. Sannan akwai da Allah ta'ala ya aiko musu wanda suke cinye amfanin gonansu, suke cinye rigunansu, don su yi imani. Suka roƙi Annabi Musa ya addu'a a ɗauke, Annabi Musa ya addu'a aka ɗauke, amma ba su yi imani ba. Akwai ruwan tufana da aka musu suma, aka dinga ruwa, dinga rusa gidajensu, hanyoyinsu suka dinga yankewa. Suka ce Annabi Musa ya addu'a a ɗauke ruwan, ya yi addu'a aka ɗauke, amma ba su yi imani ba. Sannan akwai abin kwaɗi wanda suke zuwa su cika gari ko ina, cikin akwatinka, cikin rigunanka, ko ina kan gadonka kwaɗi. Duk inda ka zo kwaɗo, wannan ƙazamin ƙwaro, ƙazamin abin nan, me za a ce, tsuntsu ne ko menene ma, gashi nan dai ƙazamin halitta kawai. Suka ce a yi addu'a, ma Annabi Musa ya addu'a aka ɗauke musu. Suka ce za su imani in aka ɗauke kwaɗin nan, aka ɗauke su kuma ba su yi imani. Haka nan ƙwarƙwata, ƙwarƙwatan nan a jikin mutum take, a jikin gashi, amma tana tsakanin riguna da fatin suna cinye su. A yi addu'a za su imani, aka yi addu'a ya ɗauke, ba su imani ba. Kwaɗin nan in ka buɗe bakinka sai kwaɗo fam sai zo ya shiga. In ka buɗe ranganka, abincinka, kan ka rufe kwaɗo ya shiga. Duk inda ka je kwaɗi. Sannan ga jini, In ka ɗebi ruwa a kofi za ka sha, sai ka ga ya zama jini, randan ka jini, juice ɗinka jini, nono in za ka sha ya zama jini, komi jini. Wannan ayoyi ne guda tara Allah ya ko Annabi Musa da su. Suka ce, Musa, ka yi addu'a, idan Allah ya ɗauke mana wannan bala'in za mu yi imani. Annabi Musa ya addu'a aka ɗauke, amma ba su yi imani ba. Wannan hujjojin tunda ba su sa sun imani ba, ba masu imani ba ne. Ƙibɗawa mutanen Fir'auna. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa bi ayatina, sannan muka aiko Annabi Musa bayan wa'incan wato annabawan, bi ayatina, da ayoyinmu, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa mala'ihi, da jama'ansa. Sune Ƙibɗawa. Kabila biyu ne a Misira, akwai Banu Isra'ila, akwai Al-Aqabat, sune Ƙibɗawa. So da haka an aiko Annabi Musa zuwa gare su kamar da aka aiko shi zuwa ga Banu Isra'il, amma Banu Isra'ila sun yi imani. Fa zalamu biha, sai suka zalunci wa'annan ayoyin da hujjojin, ba su yi imani da su ba. Suka ce sam su ba za su yi imani ba. To me yasa aka ce sun zalunce su? Saboda sun san gaskiya sun danne ne, kamar yadda Allah ta yake cewa wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Saboda haka sun yi inkarin abinda Annabi Musa ya zo da shi cewa ba gaskiya ba ne, amma a yaƙini a zuciyarsu sun san gaskiya ne. Sun yi haka ne don zalunci da ƙetare iyaka, don zalunci da girman kai. Shi yasa Allah ta'ala ce fa zalamu biha, suka zalunci ayoyin, ba su imani da su ba. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, ka duba yaya ƙarshen masu ɓarna ya kasance, ya ƙarshen Fir'auna da jama'arsa. An halakar da su da kogi, an gama da su, an halakar da su, sun zama me? Sun zama tarihi. Saboda haka duk wanda bai yi imani ba, to ya sani Allah ta'ala yana nan yana jiransa. In a duniya ba halaka ka ba, a lahira zaka shiga halaka, zaka shiga halaka a lahira. To menene Annabi Musa ya gaya musu? Wa qala Musa ya Fir'aun, Annabi Musa ya ce ya Fir'auna, laƙabi ne na sarkin Misira na wannan lokacin, muka ce sunansa Ramses, Ramses sunansa. Suka ce ya Fir'auna, inni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga ubangijin talikai. Ya Musa, abin da ya Fir'auna, ni manzo ne, inji Annabi Musa, daga wajen ubangijin talikai. Allah ya aiko ni da tauhidi, ka yi imani, ka bauta Allah shi kadai, kuma karkace na yi ƙarya. Haƙiƙun ala Allah aqula ala Allah ila alhaq, tabbas ne ba zan faɗi wata magana in danganta Allah in ce ya ce ba, sai dai in gaskiya ne. Annabawan Allah ba sa ƙarya. Saboda haka duk abin da na gaya maka tabbas ne, ni manzon Allah ne, Allah ya ce ka bauta masa shi kaɗai, kai da jama'arka, kar ku bauta kowa sai Allah. Kuma qad jitukum bi bayyinatin min rabbikum, na zo muku da hujjoji daga wajen Ubangijinku. Fa arsil ma'iya bani Isra'il, ka aiko min Banu Isra'ila, ka sake su. Saboda Fir'auna yana azabtar da Banu Isra'il, ya sa su kaman bayi, su suke musu hidima. Su Kibdawa tunda suna da abin nan shugaba a kabilan su Fir'auna, su kaman sarakuna ne. Banu Isra'ila su ake azabtarwa, su ne masu hidima, su ne masu me, masu hidima, wanda za su zo suna yi maka noma, suna yi maka shuka, suna haƙa maka rijiya, suna maka bauta, suna ɗauka maka kayanka. Su sun zama kawai abun bautarwa. To shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wa Fir'auna, ka sake min Banu Isra'ila yan uwana, kana sa su ayyuka masu wahala, kana bautar da su, kuma alhali wannan shine saƙon nan zo maka da shi. Qala, sai Fir'auna ya ce,
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Ubangiji ta'ala ya ce qala, sai Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, in kunta ji'ta bi ayatin, in ka zo da wata mu'jiza, fati biya, ka zo da ita. Ma'ana ka zo da hujjar da take nuna kai manzon Allah ne, tunda ka ce Allah ne ya aiko ka, kai manzo ne, ba za ka yi ƙarya ba. To ba ni dalili, wani hujja za ka bayyana mini, wata mu'jiza, abinda al'adance bai zai yiwu ba, in ga ya yiwu, zan in gaskanta ka. Ka zo da ita in ka zo da ita, in kunta mina sadiqin, inda gaskiya kake yi.
Shikenan ne Musa ya samu abin da yake so. Ka san mutum yana da hujja, yanzu kamar mai wa'azi ne, in yana wa'azinsa akan Alqur'ani da hadisi, Allah Allah yake maka tare shi ka ce kawo dalili, kawai sai ya zubo maka su. Amma in dama kame kame ne, da ka ce kawo hujja, kawai sai zai kama faɗa ya kidimi. To sai ya ce wa Annabi Musa, me hujjanka? Annabi Musa ya ce ga ta nan. Fa alqa asahu, Annabi Musa ya jefa sandansa a ƙasa, fa idza hiya thuban, sai gashi ta zama maciji mubinin, mubinun, bayyanannen maciji. Sanda ce wanda an san Annabi Musa da ita, yana riƙe da ita. Lokacin da ya gana da Allah ma, Allah ya tambaye shi: wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa hushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. So da haka an san shi da sandan. To me mu'jizan da ka zo da ita? Fir'auna yake tambaya Annabi Musa, ya ce ga ta nan. Annabi Musa ya jefa sandan ta, sai sandansa sai ta zama maciji, babban maciji, shine soba, namijin maciji babba. Yana nan a maciji, Fir'auna sai ji tsoro, sanda ta zama maciji, kuma macijin sai ya kansa, ya buɗe bakinsa haka irin yadda maciji yake hakan nan, sai ya kan Fir'auna. An ce Fir'auna sai da ya faɗo daga kan gadonsa, kamar da Ibnu Kasir ya kawo cikin tafsirinsa. Sai kama kuma neman to taimakon Annabi Musa, yana neman Annabi Musa, don Allah ka riƙe macijinka, ka riƙe sandanka. Annabi Musa da ya kai hannu ya riƙe macijin, shikenan sai ya dawo sanda. Dama can Allah ta'ala da ya bashi annabta, ya ce masa, ya bashi manzonci, ya ce to ka je nan, sandanka za ta zama mu'jiza. Sai da aka gwada, aka ce Annabi Musa sake sandan ka, ya sake, sai ta zama maciji. Annabi Musa ya tsorita, Allah ta ce kar ka ji tsoro, kama ta. Da ya kama ta kawai sai ta sake komawa sanda. To kaga ya riga ya gwada. Fir'auna yana tambayansa me hujjanka, me mu'jiza? Ya ce ga ta nan. Sai ya sake sanda, sanda sai ta zama katon maciji, ya buɗe baki ya kan Fir'auna. Fir'auna sai da ya faɗo daga kan gadonsa yana neman mafita. Sai kama cewa Annabi Musa ya taimake shi, don Allah ya riƙe sandan sai ya riƙe macijin nan. Annabi Musa ya sake riƙe maciji, sai ya koma sanda. Kaga wannan babbar mu'jiza ce, babbar mu'jiza ce. Wannan fa ya kai Fir'auna ba don taurin kansa ba, ya kai Fir'auna ya imani. Wannan hujjan kawai ta isa Fir'auna ya imani. To amma sai ce ina wa naza'a yadahu, Annabi Musa ya cire hannunsa daga wuyar rigansa, min jaybihi ko min kummihi, daga hannun rigansa. Fa idza hiya bayda'u, sai gashi hannun ya zama fari lin nazirina, ga masu kallo. Hannun ya zama fari fat, yana yin haka da hannunsa ya zama fari kamar rana. Kaga ita ma mu'jiza ne. Da ya mai da hannun cikin rigansa, sai hannun ya koma yadda yake. Kaga shi ma kaman sanda, sanda a jefa ta zama maciji, ana kawo maciji ya zama sanda, hannu ana fito da shi ya zama haske kamar hasken rana. Da ya mai da shi a jihunsa ko cikin rigansa ko cikin hannun rigansa, sai hannun ya koma kamar yadda hannun mutum yake a da. Ya ce to ga hujjoji na nan da na zo da su. Me ya kamata Fir'auna ya yi? Kawai ya ce ya yi imani, ya ce ya yi imani. Amma Fir'auna ya yi imani? Bai yi ba, bai yi imani ba. To wannan ayan ta zame masa fitina, tun da ya ƙi imani da ita. To mutanensa ko sai qala al-mala'u min qawmi fir'auna.
قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم.
Ubangiji ta'ala ya ce qala al-mala'u min qaumihi, manya manyan mutane daga cikin jama'arsa sai suka ce, cikin jama'ar Fir'auna. Ka san kowane sarki kuma yana da manyan mutane wanda suke muƙarrabansa, waɗanda da su yake shawara ko kuma suna iya tinkaransa da magana. Mutum in ya girma, akwai wanda bai isa ya tinkare shi da wata magana ba, sai dai na kusa na kusa su za su iya tinkaransa da magana. To kowane shugaba yana da irin wannan. To wayanda suke kusa da Fir'auna wanda za su iya tinkaransa da magana ko yake shawara da su, su ne almala'u ne. Qala almala'u min qaumi, sai manya manyan mutane daga cikin jama'arsa, min qaumi fir'auna, daga jama'an Fir'auna suka ce inna hadha la sahirun alim. Sai wannan matsafi ne kurarre. Wai abin da Annabi Musa ya tsafi ne, da ya jefa sanda ta zama macijiya, Idanunsa ya zama mai haske kamar rana. Maimakon su ce kai, wannan in ba annabin Allah ba babu wanda zai iya wannan, muka mun yi imani. Sai suka ce masa inna haza la sahirun alim, kai, wannan matsafi ne ƙurarre. Wannan shine abin da wasu suke cewa wai ba a mugun sarki sai mugun bafati. Kaga nan sun bashi hujja ko sun hana shi yayi imani, sun bashi hujja. Suka ce wannan matsafi ne ƙurarre, ya ƙure ne a tsafi. To yanzu menene ya kamata a yi? Kaga an shiga teburin shawara kenan, an haushe teburin shawara, me ya kamata a yi? Suka ce yuridu an yukhrijaka min ardikum, yuridu an yukhrijakum min ardikum. Wannan mutumin yana so ya fidda ku daga ƙasar ku ne, ƙasar Masar, ya ƙwace mulkin ku. Wannan abun da ya zo da shi ba ƙaramin tsafi ba ne, ƙwararre ne a tsafi, kuma in ya ci gaba a haka zai tara jama'a zai ƙwace mulkin ka, Fir'auna. Suka gaya masa haka. To shikenan, cikin tattaunawa na sai suka ce to fa ma za ta amurun, me za ku ba da umarni, me shawaran ku? Fir'auna ya ce me shawaran ku? Su ma su ce to me shawara jama'a, to me mafita, ya za mu yi mu fita daga wannan kangi? Amma in muka bar Musa to zai fidda mu daga garin nan, kuma ya fidda su din. Wai la yanzu hazar min al qadar. To da haka duk kafa kafan su bai amfani ba, amma bari ku ji abin da suka tattauna. Qalu, sai suka ce arjih, ka saurara Annabi Musa, kar ka bar komai. Wa akhahu, da shi da dan uwansa Annabi Harun. Kun san su biyu ne. Shi Haruna wazirin Annabi Musa ne, shi ya nemi Allah ta'ala ba shi annabta. Saboda haka ya ce Haruna akhi ko ushdud bihi azari wa ashriku fi amri. Saboda haka ya nemi a bashi annabta. Shikenan sai ce to ka saurara masa da shi da dan uwansa Harun, ka ce su jira, su jira, ba ka zo da naka tsafin ba, to saurara. Sannan wa arsil fil madaini hashirin, wa arsil, ka aika hashirina, masu tattaro jama'a, fil madaini, a manya-manyan birane na Misira. A je a shiga manyan birane na Misira, a je a tattaro wato ainihin matsafa masu tattaro jama'a, ka tura su. Ya tuka bi kulli sahirin alim, da su zo maka da duk wani mai sihiri ƙwararre. Ka aika duk wani sihiri. Kuma a lokacin Masar ta shahara da sihiri da tsafi, wato shi yake cin kasuwa a wannan lokacin. Shi yasa mu'jizan Annabi Musa ta zama mai cinye sihiri, wanda ta yi kama da irin sihiri. So da haka ya ce kawai yanzu a aika masu tattaro jama'a. Dama in za a yi wani abu akan tura mutane a ce sarki yana kira. Kun san da ana irin wannan, ni na ga yanzu ba a yi ko? Da in za a yi taro a gari akwai mai yi kuwa, me ake ce masa ni na manta?
Shela.
Mai shela shine yekuwan kenan. Sai ya dinga bi yana shela a gari layi layi, a sarki yana kiran mutane, gobe akwai sallar roƙon ruwa, a je nan a ce gobe akwai sallar roƙon ruwa a gidan sarki ko a masallaci. Haka za a zagaye garin duka. Ta wannan hanya ita ce hanyar da ake isar da saƙo. Kaga a lokacin ba social media, da akwai Facebook kawai in ya harba Fir'auna da ya tura kawai in ya harba kawai shikenan sai a gayyaci mutane. Kun san social media tana da amfani ko? Yanzu nan labari zai karkata gari. Shekarun ba za a yi wa Rajab Erdogan, Recep Tayyip Erdogan, shugaban ƙasar Turkiyya, juyin mulki. Social media ne ta hana a masa juyin mulki. Da aka shirya za a juyin mulkin, da aka gano sai aka dinga tura social media, ana turawa za a yi juyin mulki, za a yi juyin mulki. Shikenan aka zo aka hana juyin mulki, aka mamaye mutanen gari suka dinga fitowa suna zanga-zanga, ba iya wannan juyin mulkin ba. To inda a wancan lokacin akwai Fir'auna, kawai sai ce ai posting kawai na gayyata, kaga kowa zai gani a wayarsa. To yanzu dole sai an aika mutane gari gari a je a yi shaida, duk wani ƙwararren matsafi ya taho, Fir'auna yana kiransa, sarki yana kiransa. Kaga bai ci ta zama ba, dole sai zo. Shikenan waje a sahara.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا.
فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Ubangiji ta ya ce wa saharatu fir'auna, sai masu tsafi suka zo wa fir'auna, ce a nemo matsafa ƙwararru. Shikenan aka je aka nemo su. Annabi Musa, matsafa suka zo wa fir'auna, qalu, sai suka ce inna lana la ajran, amma fa muna da wani babban sakamako, muna da lada, in kunna nahnul ghalibin, in mun kasance mu ne za mu kai rinjaye. Ma'ana kamar da suka ce to ranka ya daɗe, me za ka ba mu idan muka yi rinjaye akan Musa? Me ladan mu? Me za ka biya mu da shi? Wato ba za su yi aikin haka kawai ba, gara su kafa sharuɗai ko ka mutum shugaban kasa ya yi neman zaɓe, babban mutum da jama'a ya ce to ka zo mu yaƙin neman zaɓe saboda mu ci zaɓe. Alƙawarin minista ne ko za ka ban ciyaman na wata ma'aikata ko makamancin wannan. Shikenan sai fir'auna sai ya ce ƙala na'am, ya ce i zan ba ku sakamako, akwai sakamakon da zan muku, innakum laminal muqarrabin, lalle kuna daga cikin makusantana, ma'ana zan ba ku mukamai ya zama kuna kusa da ni, ku ne ministoci, ku ne daraktoci, ku ne kaza kaza. To da haka akwai mukamai da zan baku, kuma kaga wannan mukamin ya fi a ɗauki kuɗi a baka, don an baka mukami an maka ƙofa ce ta arziki kawai. Shikenan fir'auna ya ɗauki alkawari zai musu wannan. Ƙalu, sai suka ce ya Musa, ya kai Musa, imma an tulqiya, in ji fa masu tsafin kenan matsafan, ko dai ka jefa sandanka, wa imma nahnu wa imma an nakuna nahnu mulkin, ko mu zama mu ne masu jefawa. Sun zo da igiyoyi, sun zo da sandunan su, suma tunda Annabi Musa da sanda yake ko mujizansa sanda, su ma za su jefa sanda ta zama maciji, za su sake igiya kuma ya zama maciji. Suka ce to Musa, da mu da kai waye zai fara jefawa? Ko kai ka fara ko mu mu fara? Qala alqu, ya ce ku jefa, ko ku fara jefawa, ba matsala. Ai kaga shi ba matsoraci ba ne, kuma ya san me zai faru, saboda haka ya ce su su fara din kawai. Shikenan sai suka fara. Falamma alqaw, yayin da suka jefa sandunansu da igiyoyinsu, suka jefa su a taron jama'a, domin kisan ana faɗaɗa ta a wasu surori, don an ce a sa rana, aka ce a sa ranar idi, ranar da kowa da kowa zai haɗu a gari. Aka zo aka haɗu, aka share fili, kowa da kowa ya zo kallo. Shikenan aka ce to bismillah, Annabi Musa, da mu da kaiwa zai fara? Musa ya ce ku fara. Sai suka jefa igiyoyinsu da sandunansu, sai suka zama macizai gaba ɗaya a fili. Kowa igiyansa sanda ta zama maciji, kowa sandansa sanda ta zama maciji, babban maciji. Kaga suna su tsafi ne ko? Shikenan falamma alqaw saharu ayunan nas, da suka jefa sai suka sirce idanun mutane, suka musu rufa ido. Kun san ma'anar rufa ido ko? A zahiri kana ganin maciji, amma da za ka zo ka riƙe sanda ne ba maciji ba ne, idonka ne aka maka wani rufa ido sai kake ganin maciji ne. Kun fahimta? Kamar idan kana jin yunwa sosai ne, farin abu ma sai ka dinga ganin sa baki, kana ganin sa baki. To shi kuma rufa ido wanda yake wurin kawai shi yake ganin haka, amma wani daga nesa kuma to shi yana ganin hakikanin abu. Shi yasa lokacin da maza su ma wayannan suka nemi mujiza mutanensa akan ya tsaga musu wata bayan ya cika daren 14, ya tsaga watan kashi biyu, sai suka ce rufa ido ne, amma a bari mutanen waje su shigo. Da mutanen ƙauyuka suka shigo, suka ce in na ƙauyuka sun gan shi a haka to ba rufa ido ba ne, in ko ba su gan shi ba to rufa ido ne. Shikenan ƙauyuka suka ce haba, jiya an tsaga wata, ko an yi zo jiya an tsaga wata. Sai suka ce me? Hada sirrun mustamir, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Suka ce kai, wannan rufa ido mai zarcewa ne, ba irin wanda aka saba da shi ba ne. Maimakon su ce mu'jiza ne. So da haka suka rufe idon mutane, wastarhabuhum, suka tsorita su, waja'u bi sihrin azim, suka zo da sihiri babba. Allah ta'ala da kansa sai da ya ce sihirin da suka zo da shi babba ne, don kowa ya tsorita fa wayannan itatuwan, wayannan sandunan da suka zama macizai da igiyoyin nan, karfa su halaka mutane. Kowa hankalinsa ya tashi a wajen. To Annabi Musa ya zai yi? Ana tunanin mai sanda ƙwaya ɗaya, wayannan sandunan da ba su da adadi, Macizan da ba su da adadi, yanzu ya zai yi? Shi kansa Annabi Musa ba abin da zai iya sai abin da Allah ya ce masa. Shi yasa Allah ta ce wa auhayna ila Musa.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa lokacin da suka jefa igiyoyinsu da sandunan suka zama macizai. Muka masa wahayi an alƙi asaka, ka jefa sandanka Musa, jefa ta a cikin macizan, jefa ta a wajen. Yana jefa ta sai ga ta ta zama babban maciji. Fa iza hiya talqafu ma ya'fikun, sai gashi tana haɗe abin da suka kirkira na ƙarya na sihiri. Iza ɗin nan fujaiya ne, wato da ta zama macijin ba a yi tammani za ta haɗe macizan ba, tunda ya gwada ai ta zama maciji kan ko. To da ya sake sannan ta zama maciji, shi ma ne Musa bai san macijin nan ya zai da wa'annan macizan ba. Fa'iza sai gashi kawai kwatsam talqafu ma yafikun, tana haɗe, talqafu ma yafikun, tana haɗe abin da suka kirkira na sihiri. Sai ta haɗe dukkan macizan da suke wannan wajen, kuma ba tare da cikin ta ya tashi ba, baya nuna ma ta haɗe wani abu. To kaga kenan mu'jiza ta tarin jayi me tarin jayi sihiri. Fa waqa al gaskiya sai ta bayyana, wa badala ma kanu ya'malun, duk abin da suke aikatawa na tsafi sai lalace ya ɓaci a wurin. Aka nemi macizan su aka rasa, ba macijin ba sandan. Shi kuma macijin ne Musa yana nan ya haɗe, gashi nan ana kallon sa. Sai Allah ta ce kama macijin, da ya kama kuma sai ya sake dawowa sanda, ya riƙe sandansa kamar yadda ya saba. To kaga a nan masu sihirin ma sun san cewa tabbas wannan ba sihiri ba ne, don inda tsafi ne aka yi gurin tsafi da tsafi, ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, saboda haka ba zai iya rinjayan su ba. To amma kuma fangulibu, sai aka rinjaye su, hunalika, a wancan wajen, wanqalabu sagirin, suka juya suna masu kaskanta. Ko sai shiga kaskanci kawai, sai ga cewa to ai an gama da shi, shi yanzu mai suka tabbatar da cewa abinda Annabi Musa ya zo da shi mu'jiza ba tsafi ba ne. Saboda haka wa ulqiya saratu sajidin.
وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Ubangiji ta ce wa ulqiya saharatu sajidin, sai aka jefa masu sihiri suna masu sujjada, ma'ana sai suka faɗi suka yi sujjada. Shikenan sun yi imani, sun tabbatar ba tsafi ba ne, inda tsafi ne bai isa rinjaye su ba. Saboda haka sai suka faɗi suna masu sujjada. Aka ce wa ulqiyas, aka jefa masu sihiri suna sujjada, su da kansu ne suka yi, amma da ikon Allah ne suka yi, yasa aka ce aka jefa su. Kawai sai suka faɗi suka yi sujjada. Qalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai. Shikenan sun imani ba an bauta da gaskiya sai Allah. Rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da Annabi Harun. Wannan fa ita ce hujjan kenan, mu'jiza ce wanda baka isa ka ture ta ba, hujja ce ta hankali. Da ayoyi aka dinga ja musu za su ce ƙarya ne, amma wannan hujja ne baka isa ka ture ta ba, sai dai kai taurin kai ka ki kai imani. Saboda haka sai suka faɗi suka yi sujjada, suka ce sun yi imani da ubangijin talikai, ubangijin Annabi Musa da Harun. Kuma matar Fir'auna ma ta yi imani, Asiya bintu Muzahim. Da aka ce mata to fa gashi nan za a yi gurai, za a yi gurin abun nan tsafi. Annabi Musa ya zo da tsafinsa, su ma ga matsafa sun zo. Ta ce to a je a duba, in dai har Annabi Musa ya rinjayi matsafan nan, to shikenan ta yadda za ta yi imani. In kuma matsafan ne suka rinjayi Annabi Musa, tana nan akan bautan Fir'auna. Shikenan kawai sai aka je, ana zuwa da aka gura sai Annabi Musa ya rinjaya. Aka ce matsafa gaba ɗayansu suka yi imani. To in matsafa sun imani kuma ina gabe yan kallo? Matsafan ma sun yadda ba tsayi ba ne, ballantana yan kallo. Kaga an yi imani a wuri. A sai Annabi Musa an tara masa jama'a ne saboda me? Saboda su yi imani. A zuwa yi gurin tsafi, a sai za a tara Annabi Musa wanda za su yi imani da shi. Mata Ga abin faruwa ma har masu tsafin ma sun yi imani. Sai ce to ita ma to matar ka fa ta yi imani, mata ta yi aka ce eh. Yace to ku je da wannan katon dutsen, in ta imani da Annabi Musa ba mata na ba ne, ku sake mata dutsen. In yi imani da shi kuma to kar ku ƙyale ta. Malaka Jibril zai gaya mata cewa ga abin da zai zo ya faru, aka zo aka gaya mata ga abin da zai faru. Shikenan daga nan ta kama addu'a, shine rabbi ibni indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Saboda haka Allah ya buga misali da ita a suratul Tahrim, ya ce Maryam daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna idh qala rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Allah ta'ala ce ya buga misali ga mu'mine ga matan Fir'auna lokacin da aka zo za a kashe ta, tace ya Allah ka gina mini gida a aljanna, ka tseratar da ni daga sharrin Fir'auna da mutane azzalumai jama'an Fir'auna. Shi aka zo za a tsora mata dutse, Allah kafin ya zare ranta ya nuna mata gidanta aljanna, kuma ya zare ranta sai aka ɗauke dutsen a gangan jikinta ba tare da ta ji zafi ba. Saboda idan mutum ya mutu ai ba a jin zafi ko ka mutsune shi bare ko ka harbe shi. To kaga shikenan ta yi imani, masu sihiri sun yi imani, me rage wa Fir'auna? Jama'a yan kallo sun yi imani, sai dai wanda bai zo ba, sai ji Fir'auna da jama'arsa masu taurin kai su Hamana da sauransu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya tara waɗannan mutanen ne domin ya bayyanar da hujjan Annabi Musa alaihi salatu wasalam ta yi amfani. Akwai makamanci wannan kisan na wato ainihin Ashabul Ukhdud, waɗanda su ma za mu faɗi kissan su insha Allah gobe, wanda su ma irin wannan ya faru, aka tara masa jama'a sannan kuma suka yi imani. Za mu tsaya a nan, gobe za mu ji wani mataki kuma Fir'auna ya ɗauka bayan sun yi imani. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.